Da yake yanzu ma alhamdulillah abincin, shi yasa za a ji mun ɗan yi shiru, abincin ya ɗan yi sauƙi, duk da at the expense of manomi ne kuma. Alhamdulillah an sami abinci ya yi sauƙi yanzu, talakawa da yawa suna iya samun abinci, amma fa akwai rina a kaba. Akwai rina a kaba, domin manomin da ya noma yanzu ya kashe naira 30,000 ko 40, buhu ta tashin masa a 30,000 ko 40, an tilasta shi ya je ya siyar da wannan abin da ya noma a 20,000. Ya faɗi rabi. Don haka duk wanda ya noma bara, bana kenan, to in Allah ya yarda baɗi sai dai ya noma da bashi. Ni na tabbatar ɗaya bisa uku ma ba za su yi noman ba, za su haƙura, za su haƙura saboda an karya su. Ɗaya bisa uku, fiye da ɗaya bisa uku kuma ba za su noma abin da suka noma bana ba, za su rage. Idan bara ya noma buhu 100 ne, in Allah ya yarda bana sai dai ya duba yadda zai yi kukuta ya noma 40. Ko? To muna murna da sauƙin abinci, abin godiya ne, abin murna ne, abin da ya dace ne, amma muna ganin akwai wata hanya da gwamnati za ta bi abinci ya sauƙi bata cutar da manomanta na ƙasa ba. Manomanta na ƙasa ba su, duk ƙasashen duniya ba haka ake yi. Duk ƙasashen duniya gwamnati ke saya a hannun talaka ɗayan biyu, ko dai ta masu subsidizing kayan noma kuma ta yanda kowane manomi zai samu, ba irin yadda ake a ƙasarmu ba. A rubuta a takarda an bashi, ba a bashi ba. A zaɓi mutum ɗaya biyu a basu, a hana 80, a rubuta an ba 100. Ko a je a ɗauki hoto an raba, a karɓe, a karɓe bayan jami'ai sun tafi, a karɓe, a mai da shi kamfani. A hoto ne kawai aka raba, ba dai wannan yadda da ake yi na ƙarya na Najeriya ba. Ko a nemi mutumin da bai ma san hanyar gona ba, bai san komai a noma ba, a ɗauki rancen noma a bashi. Manoman gaskiya in ana son a taimake su, duk an san yadda za a taimake su. An sani. To ko dai a taimaki manomi, a karyar masa da farashin taki, kuma ba a bashi yashi a ce an bashi taki ba. A bashi takin mai kyau in an karyar da farashin. Dan akwai wanda ya zo, kila ma yana nan a nan, ya same ni. Wai wani abu suke yi, yana nan a nan, ina zato. Wani abu suke yi da wani ɗan kasuwa. Gwamnati tana sayan taki don ba talakawa, amma da daddare sai a ɗauki motocin takin, tirelolin takin mai kyau, sai a je a kai store, sai a samo takin da aka cakuɗa da yashi mara kyau, sai a sa a buhunhunan gwamnati ɗin, sai a zo su za a raba wa talakawa. In wancan value ɗin shi naira 30 ne, sai a zo a raba wa talakawa da value ɗin shi naira 10 10, kuma an saye shi a kuɗin ainihi ɗin. Su je su kai gonansu ya lalace, bai da amfani. To wai su suna gwamnati ne, sun ba wani ɗan kasuwa, an yi hulɗar mai tsawo da shi. Sai daga baya ɗan kasuwa ya ce, ya rufe ido ya ce shi wallahi ba zai biya kuɗin ba. Sai aka zo waje na, wai menene shari'a? To shari'a inda ina da iko duka in kama ku in kulle. To gwamnati ce subsidizing kayan noma ga ainihin manoma na gaskiya. Da ainihin manoma na gaskiya, ba abin da yake faruwa yanzu ba. Wato ba yanzu a wannan gwamnatin, duk da gwamnatocin da suka gabata, ba wai muna magana akan wannan gwamnatin, dan da kayi magana sai a ce ko ba ka son gwamnati ko kaza. Mu ba mu magana akan muayyan wani, muna magana kawai akan system ne gaba ɗaya. Ina fatan mun fahimta. Ko kuma in ya noma, gwamnati ta saya da daraja, ta rage farashi, ta siyar wa talakawa da arha. Duk duniya haka ake yi. Duk duniya, har ƙasashen jari hujja su Amerika da sauransu, abin da suke yi kenan. Balle mu ƙasashenmu da bamu ce mu 'yan jari hujja ba ne. Ba ina nufin mun fi murna da yanda ake da ba ne. Yanda kayan abinci ya matukan tsada, talaka ya zama aka koma ba a cin abinci shekara ɗaya da rabi, shekara 2 da suka wuce. An shiga wani yanayi mai matukan wahala a ƙasar nan na abinci, wanda muna gab da shiga yunwa. Ba ina cewa wancan yanayin ya fi ba ne, domin manoman ma su ma azzaluman kansu ne. Su ma azzaluman kansu ne. A wancan lokacin shekara 2 da ya wuce, shekara 3, 2 da suka wuce, ya zama Tun hatsi na gona ake siyewa a je a kai stores a kukkulle. Ana jira, ya koma mafi girman sana'a mai riba. Ka sai abinci ka ɓoye, sai ya tsada ka fito ka siyar. Tsadan ma kana da cap irin a kaza ba zan siyar ba sai ya kai kaza. Ya saya shi 20,000, yana jira sai ya kai 60 ko 70. To manoman ma wannan ɗabi'ar su ce ita ma. To abin dai duk da har yanzu zai koma kan gwamnatin, inda tana da hanyoyin da za ta iya hana wannan ɗin. To ya kamata da a ce an hana. Wato duk abin da aka yi, gwamnati da ta gabata ta yi duk yadda za ta yi kan a ƙasa mu noma abin da muke ci. An rufe boda, an ba manoma taimako, amma manoman sai suka koma istiglal, sai suka koma cutar da al'umma su kuma. Saboda haka duka kowa sai ya gyara janibinsa. Ina da wani.